Labaran duniya. Gwamnatin tarayya ta sanya dokar takaita samar da abinci daga ƙasashen ƙetare. Majalisar Dattawa ta amince da sake ciyo bashi a Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuwa, akalla mutane miliyan 165 na fama da matsin tattalin arziki a Afirka. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya wanda ni Amira Salisu zan karanto. Gwamnatin tarayya ta sanya dokar takaita samar da abinci a ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, Dele Alake, ya bayyana haka ga manema labarai a fadar gwamnati da ke Abuja. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cewa umarnin na daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin tarayya na tabbatar da tallafi ga marasa ƙarfi na ƙasar, bayan bayyana damuwa akan hauhawar farashin abinci a ƙasar. Shugaban ƙasar ya kuma ba da umarnin gaggauta samar ma manoma da taki cikin lokaci domin ƙara inganta harkar noma ta kowane ɓangare. Majalisar Dattawan Najeriya ta amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ciyo bashin dala miliyan 800 domin samar da tallafi ga marasa ƙarfi a ƙasar nan. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, ne ya karanta buƙatar ta shugaban ƙasar ta ciyo bashi a cikin wata wasiƙa da aka turo a majalisar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a cikin takardar cewa za a ciyo bashin daga Bankin Duniya domin gudanar da shirin tallafa ma marasa ƙarfin a ƙasar nan. Idan dai za a iya tunawa, Tinubu ya bayyana shirin na gwamnatinsa na baiwa gidajen talakawan ƙasar kimanin miliyan 12 na tsawon watanni 6. Hukumar EFCC ta cafke wasu 'yan China su 13 akan zargin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce tana zargin 'yan ƙasar China da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Kwara a cikin wani rahoto da ta wallafa a shafinta na Twitter. 'Yan China da ake zargi da haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba sun ƙunshi mace ɗaya da maza 12 da aka kama a birnin Ilorin. Hukumar ta bayyana ta samu nasarar kama mutanen bayan samun wasu bayanan sirri akan aikace-aikacen mutanen na China, inda mai magana da yawun hukumar Wilson ya bayyana waɗanda ake zargin suna gudanar da ayyukansu da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙananan hukumomi 16 da ke jihar. Hukumar ta kuma bayyana cewa a cikin rahoton nata za ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu domin yi masu hukunci. Wata babbar kotu da ke Abuja ta kori ƙarar da hukumar EFCC ta shigar a kan tsohon gwamnan Imo, Rochas Okorocha, akan zargin almundahanar wasu kuɗaɗe. Alƙalin kotun, mai shari'a Yusuf Halilu, ya bayyana haka a cikin wani rahoto da BBC ta wallafa cewa EFCC ta shigar da irin wannan karar akan Okorocha a cikin watan Disamban da ya gabata, wanda ta yanke hukuncin wanke sa. Hukumar ta EFCC dai na tuhumar tsohon gwamnan da zambar kuɗi da amfani da ofishinsa ta hanyar da bata dace ba. To sai dai kotun ta bayyana tuhumar da cewa tozarci ne ga tsohon gwamnan. Yanzu kuma zan maida ku ga abokin aiki na Ibrahim Kabir Jani domin karanto maku labaran ƙasashen ƙetare.
Ina godiya, Amira Salisu. Akalla mutane miliyan 165 ke fama da matsin rayuwa a ƙasashen Afirka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana haka bayan wata ƙididdiga a ƙarƙashin kwamitin na raya ƙasashe. Rahoton ya bayyana a ƙasashen da ba su da hoɓɓasa wajen rage talauci da suke fama da shi su ne kan gaba wajen fama da matsin rayuwa. Majalisar ta kuma yi ikirari a sasantawa ƙasashen da ake bi bashi, musamman masu tasowa a ƙasashen Afirka, domin tsarin biyan bashin ke jefa su cikin mawuyacin hali. Gwamnatin ƙasar Ghana na ci gaba da mayar da mutanen da ake zargi 'yan tada ƙayar baya ne da baƙin haure a ƙasashensu. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ana ci gaba da mayar da mutanen a ƙasashensu da suka ƙunshi Burkina Faso, bayan da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci ƙasar ta Ghana da ta daina aikata hakan. Ƙasar ta Ghana tana mai da 'yan gudun hijirar da 'yanci rani domin kaucewa rikicin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso, wanda bayanai suka bayyana ta hanyar su ne za a iya kawo rikicin a ƙasar ta Ghana. Ƙasar ta Burkina Faso na fama da tashe-tashen hankali Daga masu iƙirarin jihadi. Amurka ta yi watsi da biyan diyya ga ƙasashe masu tasowa da ibtila'in sauyin yanayi ya shafa. Jakadan Amurka akan sauyin yanayi John Kerry ya shaida hakan a wani taron majalisar dokokin ƙasar, cewar ƙasar ba za ta iya cika alkawalin da ta ɗauka ba. Kalaman na jakadan ƙasar Amurka na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin ya isa ƙasar China domin tattaunawa akan tasirin ɗumamar yanayi. Tun da farko dai ƙasar ta Amurka na cikin ƙasashe da suka goyi bayan samar da wani asusu na taimakon ƙasashen da ibtila'in ya shafa, wanda suka ƙunshi ƙasar Uganda da Indonesia da kuma ƙasar Masar. Iyakacin labaran ƙasashen ƙetaren kenan, yanzu kuma zan maida ku ga abokiyar aikina Amira Salisu domin ci gaba da karanto muku labaran duniya.
Iyakacin ƙarshen labaran duniyar kenan. Sai dai kafin mu ban kwana, sai na karanto muku kaɗan daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayya ta sanya dokar takaita samar da abinci daga ƙasashen ƙetare. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da sake ciyo bashi a Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla mutane miliyan 165 na fama da matsin tattalin arziki a Afirka. Ni Amira Salisu nake cewa zama lafiya.